Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Silar Ɓaraka. Tare da ni Khadija Nasir Ziyara. Shirin da har kullum za mu ringa kawo muku labarai masu ban sha'awa, ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa domin faranta ranku ku masu kallon mu da kuma sauraron mu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu ta Batula TV, sai ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha saurare lafiya. Haifa kuwa yau gaba ɗaya daɗi ya ishe ta, domin ta lura mahaifiyarta ta koma kamar da, kamar bata taɓa yin jinya ba. Umma ta mai da kallonta kan Hanif ta ce, "Hanif, ina son na roƙe ka, don Allah don Annabi duk wannan abin da ke faruwa mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara, wacce Hausawa sukan ce ta riga fata, kuma Allah ya hukunta haka tun a Lauhil Mahfuz, allon ƙudura, sai hakan ya faru da mu. Shi ɗan adam daman kullum a cikin jarabawar Ubangijinsa yake. To idan ya jure ya cinye, sai ya samu rahama da kusanci ga Ubangiji." Ta yi shiru, daga bisani ta mai da kallonta kan Haifa. Tana son ta faɗi wani abu amma ta yi shiru. Can dai ta daure ta ce, "In har Mustapha jinina ne, insha Allahu wataran sai ya neme mu. Komai da ka gani ba mai ɗorewa ba ne na duniya." Sun daɗe suna hira, daga ƙarshe ta yi musu sallama. Hanif ya raka ta har sai da ta samu abin hawa sannan ya dawo cikin gida. Ya zauna kusa da Haifa ya jawo ta jikinsa. Ya raɗa mata wata magana ga juna wadda ni kaina ban ji me ya ce ba. Murmushi na ga sun yi gaba ɗaya tare da dariya. Suka tashi suka shige ɗaki rungume da juna. Ina ganin haka na ja baya na juya ni ma domin ban son na ga abin da zai faru tsakanin masoya. Haka dai rayuwa take zuwar wa bawa, wani lokacin daɗi wani babu daɗi. To ga Hanif ma dai, domin komai ya sauya masa, abin da yake ganin ya fi ƙarfinsa yanzu ya zo ya tsallake tunaninsa. Duk wani abin da yake tunanin kadara ce ya siyar da ita. Ga kuma kuɗin sun ƙare sun cinye, aiki kuma ya ƙi samuwa. Abin dai da yake gudu ne ya faru. Yau tun da asuba ya miƙe ya wanke 'yan kayansa da zai saka, kana ya nufi masallaci. Ƙarfe 7 ya gama kintsawa. Haifa na ƙoƙarin dama musu koko ya ce mata, "Zan tafi." Cike da mamaki ta ce, "Ina kuma za ka safiyan nan ko karyawa ba kai ba?" Murmushi ya ce, "No, kada ki damu, ni kaina ban san inda zan nufa ba, sai dai a tunanina fita da wurin kan sanya a dace da saurin sammako. Zan fita na je ko da dako ne na samu na yi." "Dako fa ka ce?" Ta faɗa ta miƙe a razana tare da zaro idanu. Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna a gefenta ya jawo kokon da ta gama haɗawa ya tsiyaya a kwaf. Haka ya hau kurɓar kokon nan ko sukari babu a ciki. Ya yi hakan ne domin dai ya mayar da maganar. Har lokacin kallonsa take yi cike da mamaki. Ta lura dai ba shi da niyyar ba ta amsa, ta kuma cewa, "Yaya Hanif, magana nake yi, dako fa ka ce. Sam dako bai dace da kai ba. Na yadda ka yi duk wata sana'ar da ta halatta amma ban da dako. Ka tuna yadda jikinka baya son wahala. Idan wahala ta maka yawa, wata cutar ce za ta iya kama ka." Ya yi murmushi gami da zuba mata ido kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya daure ya ce, "Haifa, shi jiki da kike gani duk iri ɗaya Allah ya yi wa kowa. Kuma nacewa kana yi masa abu, hakan kan sanya mutum ya saba. Wata rana ba zai yi ciwon ba ko da ya yi ciwon a yanzu. Na gaji da zama babu abin yi." Yana kaiwa nan ya miƙe cikin sauri, ita ma ta miƙe.
Idanunta cike da ƙwalla, tana shirin yin magana ya dakatar da ita, ya rungume ta jikinsa ya ce, "Haifa, addu'ar ki kawai nake buƙata." Ya mata kiss sannan ya nufi ƙofar fita ya ce, "Sai na dawo." Ta yi tsaye sororo tana kallonsa, ta ma rasa yaya za ta yi da rayuwarta. Gaba ɗaya lamura sun sauya musu, da ƙyar da suɗin goshi ta ƙara karatunta saboda komai nasu ya tsaya. Ta goge ƙwallar da ke fitowa daga idanunta gami da ƙoƙarin ƙara motsawa da zummar ta shiga ɗaki, sai dai kamar jira ake sai ga amai. Ta yi sauri ta dafa bango ta zauna, zazzaɓi mai zafi ya riƙe ta, ta yi ta kwara amai a gurin. Da ƙyar ta lallaɓa ta gyara gurin ta shiga ɗaki ta kwanta, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Tana ta kakarin rawar ɗari. Ƙarfe 4 ya shigo gida a gajiye tilis, domin dai dakon ya yi a kasuwa, Allah ya taimake shi ya samo 350, don haka da murnarsa ya shigo gida duk da dai gaɓoɓinsa suna ciwo. Da shigarsa ɗaki mai zai gani? Haifa ya gani ƙudundune cikin bargo tana kyarmar sanyi. Ya isa da sauri gurinta ya janye rufar yana ƙare mata kallo tare da faɗin sunanta. Ta ɗago idonta da ƙyar tana dubansa, gaba ɗaya kamanninta sun sauya saboda tashin hankalin da ta shiga. "Haifa, me ya same ki?" "Komai ma ciwo yake mini. Ka kirawo min Umma, mutuwa zan yi." Duk ya ruɗe ya ce, "Bari dai na kira Maman Afra ta duba ki, ƙila malaria ce." Da ƙyar ya lallaɓa ta ya koma da sauri domin kiran Maman Afra. Komi na aiki haka ta taho da shi, tana zuwa ta fara komai. Take ta ce ta tashi ta yiwo fitsari domin ta duba ta. Ai kuwa tana ɗago ‘yar takardar ta ga positive, bata san time ɗin da dariya ya suɓuce mata ba bayan ta gama gwajin. Sai da ta gama zolayar su sannan ta sanar da su abin da yake faruwa. Haifa kunya ta kama ta, ta sinne kanta cikin fulo. Shi ku Hanif jinsa yake kamar wanda aka yi wa kyautar Makka. Haka ya dinga ɗaga hannu yana godiya ga Allah. Maman Afra ta yi mata allura, babu abin da Hanif bai yi ba ta amshi ko da 200 ne, amma sam ta ƙi, ta ce sun fi ƙarfin haka a wajenta, don haka godiya suka ringa yi mata ta fice. Allah sarki rayuwa. Hanif ya ci burin wannan time ɗin a rayuwarsa domin tun da ya tashi yana tausayin mace mai ciki, don haka ya yi alkawarin duk sanda matarsa ta samu ciki ba za ta yi komi da kanta ba na aikin gida. Domin ya ci burin komi sai dai masu aiki su yi wa matar shi, amma Allah bai nufi hakan ba. Amma duk da haka fa Haifa na ganin gata sosai, domin aikin gida ma shi ke yi mata komai cikin riritawa, baya son ta sha wahala. Ba shi da zance sai na cikin da ke jikinta. Kullum fatansa ya za a yi ta sauka lafiya. Kullum tunaninsa cikin nan. Sai ka yi tunanin cikin ya kai irin wata 6n nan, cikin da bai fi wata 2 ba. Idan ya je gaban Umma har ya daina kunyarta, kullum sai ya yi mata zancen cikin nan akan haihuwar Haifa, har abun ya rinƙa ba ta dariya. Haka ciki ya yi ta girma sosai. Komai cikin wahala ake yin sa sai godiyar Allah. Ranar Talata ce ta zamo musu da sabon yanayi kuma sabon sauyi wanda ya sanya suke jin kamar an yi musu albishir da gidan aljanna. Misalin ƙarfe 4 na yamma Hanif ya shigo musu, hannunsa riƙe da envelope. Tun daga soro ya fara ƙwalla mata kira. Ta yunƙura da ƙyar ta fito saboda lokacin cikinta ya fara nauyi, ya kai watanni 8. A tsakar gida suka haɗu, bakinsa washe ya ce, "Allah ya cika mana burinmu. Karɓi ki gani." Ya miƙa mata envelope ɗin, cikin sauri ta karɓa ta buɗe ta fara karantawa. Sakamakon interview ɗin da suka yi ne ya fito, sun ɗauke shi aiki tare da offer ɗinsa. Kuma za su fara aiki ne a ranar, don haka dole washe gari zai fara zuwa ya je ya yi reporting sannan kuma ya fara aiki. Haifa ta rungume shi tana kukan daɗi, ya ce, "Ayya Haifa, yanzu ai lokacin dariya ne, duk da cewa dai kukanki na daɗi ne, to yanzu burin Umma zai cika. Zan wuce kai tsaye na je na sanar mata Da wannan abin alkhairin da ya same mu. Haifa ta ce, "Don Allah ni ma ka tafi da ni." Ya manne kafaɗarsa ya ce, "Na ƙi wayan yarinya, kin yi nauyi. Ki bari idan kika haihu sai ki ji." "A'a don Allah," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Ka manta yaushe rabona da ganinta?" Ya yi dariya ya ce, "Okay, to shirya mu tafi." Ta ce, "Yauwa." Ta yi mishi kiss. Cikin wata ɗaya dai suka warware kamar ba su ba, domin an ba shi allowance na gyaran gida da na transport da kuma rabin albashinsa. Da shi ne ya samu ya siya musu kayan abinci da sauransu, sauran kuɗin kuma da shi yake siya musu sutura. Wannan karin ya ɗauki kuɗi ya bata, ya ce ga wannan, ta ce a'a, ka riƙe su a wurinka a sai kayan baby da na haihuwa. Haka dai ya yi ta kashe kuɗi a kayan baby. Sauran kuma ya raba su biyu ya kai wa ummarsu domin ta samu ta ɗan ringa amfanin yau da kullum. Lokacin haihuwar Haifa ya kusa, ya zaunar da ita domin ta yi masa list ɗin abin da take so na haihu. Nan suka yanke shawara idan aka yi albashi, rabin albashin biyu, albashin zai raba shi gida biyu, rabi a yi siyayyar kayan cefane, rabi kuma ya yi mata siyayya. Haka ta ringa yi masa irin wani duba cike da ƙwalla. Wanne irin so Yaya Hanif yake mata haka? Sam baya so ya ganta cikin damuwa. Mutumin da ko suturar kirki ba shi da ita, amma baya tunanin kansa sai ita. Ta kwantar da kanta a cinyarsa tana kuka ƙasa-ƙasa. "Haifa, ba za ki daina kuka ba ko?" ya ce mata. Ta riƙe hannunsa gam ta ce, "Yaya Hanif, ka shagwaɓa ni, ka sangarta ni, anya son da kake yi min bai yi yawa ba kuwa? Ya zan yi ranar da na wayi gari babu kai a kusa da ni? I love you so much, Yaya Hanif." Shi ma idonsa ya ciko da ƙwalla, son Haifa ya taso masa. Ji yake yi kamar ya haɗiye ta. Amma sai ya dake kawai ya ce, "Kada ki damu Haifa. Allah ya sani muna ƙaunar juna da gaskiya, ba zai tozarta mu ba. Ina ji a cikin raina za mu zama abin alfahari a nan gaba, a kuma wannan duniyar da kuma addininmu. Ke har ma da zumuncinmu baki ɗaya. Don haka ina tabbatar miki babu wata soyayya da za a yi har ta maye gurbin tamu a cikin zukata. Don haka, ko da bayan ranmu ko ɗaya ya tafi ya bar ɗaya, to ba mu rabu ba fa." "Kamar yaya?" ta ce. A haka dai suka lalata daren nan suna furtawa junansu kalmomin soyayya da ƙauna. Misalin ƙarfe 9 na safe suka ji ana buga musu gida. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki sosai. Suna tunanin wane ne haka har yake shirin katse musu jin daɗinsu, kasancewa ranar weekend ne babu inda zai je. Domin ba sa tashi da wuri, da zarar sun yi sallar asubahi sun kwanta, to sukan jima ba su tashi ba. Sai a sanda suka tashi ne daga wannan baccin ma suke tunanin haɗa break domin su ba wa cikinsu haƙƙinsu. Bugun da ya yi yawa ne ya sa Hanif ya miƙe a zuciye ya nufi bakin gidan, ransa a ɓace. Yana faɗin, "Wane ne yake buga mana ƙofa da sassafe haka?" "Ubanka ne, isasshe mai gidan." Amsar da ya ji an bashi kenan daga waje. Duk da dai bai gama gane muryar ba, sai da gabansa ya yanke ya faɗi. Amma duk da haka ya yi ta maza ya saurin buɗewa. A tsaye ya ganta sanye da super Holland. An ɗaura ɗan kwali kamar hula. Nan da nan ya ruɗe, bakinsa yana rawa ya ce, "Mommy." "Rufe mini baki, sallamamme. Da ka san da ni ne a duniyar? Wato mace ta fi ni?" "Mommy, ki yi haƙuri, ki shigo ki zauna." Kana ta katse shi, "Ai ni ban ga gurin zama ba a gurin nan. Wannan akurkin gidan naka? Ni za ka ce ma in zauna a wannan akurkin gidan naka?" Haifa ta fito da sauri daga ɗaki sanye da rigar bacci da ta ɗora zani a kai, domin tuni ita ta gane muryar. Tana ganin Haifa ta yi baya gami da surfa mata wata uwar ashar. Ta ce, "Me zan gani? Ba dai ciki ne da ke ba yarinyar nan? To ni ko na shiga uku, na ga ta kaina, na yi sakaci, yaron nan ya haɗa min jinsi da jaraba." Sista Maman Afra ce ta shigo da sauri tana tambayar abin da yake faruwa, saboda hayaniyar da take ji ta yi yawa.
Ganin Haifa a durƙushe tana kuka ya sa ta sauri ta ƙaraso da sauri tana tambayar ta, "Lafiya?" Ta ce, "Ina gida a zaune. Afra ta shigo take ce mini ta ga wata mata da mota ta tafi da Uncle Hanif." Haifa ta fashe da kuka. Maman Afra ta kama hannunta ta riƙe ta. Nan fa Haifa ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata cikin kuka. "Na shiga uku. An raba ni da duk wani farin ciki na." Shi ne abin da kawai take iya faɗa. "Wallahi na tabbata man ba ta da imani da tausayi. Ko don cikin da yake jikina. Bai dace ta raba ni da mijina ba, ya zan yi? Ina ƙaunar mijina, ba zan iya rayuwa babu shi ba." Maman Afra ta ringa rarrashinta. Ta yi mata nasiha har ta samu ta yi shiru da ƙyar. Kana ta haɗa mata kayanta ta ce, "Dole mu je mu sanar da Umma abin da ke faruwa, sai mu biya ta gida na sanar da daɗin Aisha. Don yanzu haka ya ce zai zo na ga abin da ke faruwa." Haka suka yi tashar taksi har ƙofar gidansu. Haifa tana zaune a ƙofar kicin tana yanka kuɓewa ta sallama, ta ɗaga kai tana amsawa. Daga ganin yanda suke ta san ba lafiya, amma sai ta dake har suka ƙaraso suka zauna. Haifa ta kwanta kan cinyar Umma tana kuka mai ban tausayi da ratsa zuciya. Umma ta dafa kanta ta ce, "Haba Haifa, daga zuwa kuma sai kuka? Haifa, komai yayi zafi maganin su Allah, duk abin da ya faru ki barwa Allah duka lamuranki." Afra ta ce, "Gaskiya ne Umma, amma abin ne ko ni ce haka ta faru da ni sai na yi kuka." A tsanake ta warware wa Umma komai kamar yadda Haifa ta
Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka sanya aya, sai mun haɗu da ku a ci gaban wannan ƙasaitaccen labari, Hanif da Haifa. Mai sauraro, idan har kana biye da mu a cikin wannan tashar tamu ta Batula TV, ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Batula TV.